Matambayi
baya ɓata.
Tambaya shi ke gari. Musan ya ƙi abin da kace masa, tambayi bai ya ɓata. Tambaya shi ke gari. Musan ya ƙi abin da kace masa, tambayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Insha Allah wannan shine fitowa ta biyu, shiri na biyu na tambayoyi da amsoshi, wanda ya samo musabbabinsa daga cewa an fara kiɗa ganga ta siyasa. Iskan siyasa ya fara bugawa. Wannan shine lokacin da ya daidai a faɗakan mutane da kawunansu, a ankarar da su, a haskaka musu, a faɗaɗa musu, a ba su labarai da hujjoji na madogara wajen ɗaukar matakan da kuma sauke nauyin zaɓar shugabanni da ƙungiyoyin da za su wakilce su a siyasa wadda muke tunkara. Don an fi son in za ka ɗauki wani mataki ko za ka yi wani abu, ka yi shi bisa ga ilimi, ba bisa ga jahilci ba da kuma duhu na cikin tukunya. Insha Allahu, tambaya ta farko yau za ku ji daga hannun Malam Salisu Salinga. Malam Salisu, mece ce tambaya ta farko?
To jama'a, assalamu alaikum. Tambayar mu ta farko da ta fito ne daga wani bawan Allah mai suna Ɗan Liti mai fenti da ke zaune a unguwar Iskawa a Sha Iskawa cikin garin Katsina, wanda ke cewa wai don Allah ko an kawo lokacin da aka daina karɓar addu'a ne?
Sha Iskawa.
Domin shi kanshi gwamnan jihar Katsina cewa yi mutane su riƙa amfani da bakan danko a yi cizo, kuma su mallaki bindigogi domin kare rayukansu da dukiyoyinsu. Haka yana nuna bai yarda da addu'a ba ne?
Ni dai a ɗan ƙaramin sani na san cewa Allah ne kaɗai ke ansar addu'a, kuma in zai ansa sai ya ga dama, ko ya ansa yanzu, ko ya ansa nan gaba, ko kuma ya biris da mutum, amma dai ba a yi mai tilas kuma ba a tilasta shi. Amma da yake tambayan nan ce ta addini ce, tana da ruwa da tsaki a addini, na buga ma Malam Sani Isa, babban limamin masallacin Wafur da ke Kaduna, kuma ƙwararre akan harkokin da suka shafi hadisi da fassararsa da asalinsa. Ga ansar da ya bayar game da wannan tambaya ta magana ko an zo lokacin da ba a karɓar addu'a. Wani bawan Allah ne ya rubuto tambaya, muna da wani program da ake ce ma tambayoyi da amsoshi.
Na'am, masha Allah.
Sai ya aiko da tambaya yana cewa shin wai ko mun zo lokacin da aka daina ansa addu'a ne?
La ilaha illallah.
Bi ma'ana akwai lokacin da ake kaiwa Allah ya daina ansa addu'a?
Na'am.
Shi ne nace to ai sai na ce to fasalu Allah dhikr in kuntum la ta'lamun.
Allah akbar, Allah akbar. Allah ba mu sa'a.
Amin.
To iyakar abin da na sani game da wannan amsa ta wannan tambaya shine malamai sun nuna cewa ayar da ta ce, wato ayar da ta yi magana, ayoyin da yawa da gaskiya, to amma bari mu ga ko za mu iya tuna ɗaya wadda take cewa wato ko abin nan, ko bari ita da Hausa, kila Larabcin zai zo. Wato ka faɗa ma bayina su roƙe ni zan amsa masu. Ud'uni astajib lakum kenan ko?
Na'am.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. To malamai sai suka ce to wannan magana Da Allah ya yi ta haka nan bai kayyade ba, ya yi ta saki ba kaidi.
Ba lokaci, ba lokaci, ba adadi.
Madalla, ba a yi qualifying komai ba, aka ce kawai ud'uni astajib lakum.
Na'am.
To masu tafsiri sun kai sun kawo su ga cewa ko akwai wata iyaka da aka aje.
Na'am.
Sai malamai suka ce a'a, abin da aka samu dai sai dai a ce lokuta wanda aka fi sa ran addu'a ta karɓu. Sai a ce to lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci irin a ce maka in ana ruwan sama, a ce maka idan ana kiran sallah, ko a ce maka can cikin tsakar dare, Juma'a, yawwa, koren juma'a irin bayan a wani abu da ya lafiya.
Na'am. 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 Sulusi na ƙarshe na dare. Na'am.
Sai aka tabbatar da lokuta dai da ake ganin ana sa ran karɓar addu'a irin wannan idan da kuma lokacin sujada.
Na'am.
To sai aka ce to duk irin waɗannan lokuta dai an fitar da su su ma akan adabu.
Na'am.
To sai kuma aka ce in za a yi addu'a din, in dai ana son ta karɓu, to a san ba a roƙi sharri ciki ba, ba a roƙa shi kanshi mutum bai roƙa ma kanshi sharri ba tukuna.
Na'am. Na'am.
Bai kuma roƙa ma wani ba.
Na'am.
To sai ka ake son ya san ma'anar ma me yake faɗi, don gudun kada ya faɗi ya faɗi wata addu'a larabci ya talabta ta bai san me yake faɗa ba.
Na'am.
Gara ya yi da harshen mahaifiyarsa da suke cewa mother tongue a turanci wai.
To kuma malam, ina kuma matsayin abinci haramun, riga haramun, komi haramun?
Za mu zo kai, za mu zo kai, za mu zo kai.
Na'am.
To a nan dai kaga ana maganar cewa lokutan karɓa da kuma ladubban karɓa.
Na'am.
Lokuta da lokaci kaza, lokaci kaza, gashi nan.
Na'am.
Ladubba kuma da ake so a lizimce su na addu'a, ladubban karɓa addu'a shine cin halal ɗin, shan halal, sutura ta halal, sannan kuma kada a roƙi abin da yake zai cutar da wani ko kuma shi mai addu'a ma zai cutar da kanshi.
Na'am.
Wannan duk ladubba ne.
Na'am malam.
Sa'annan kuma kada a yi roƙon yanke zumunci.
Na'am.
Kada ya Allah wani kaza ni dai ka sa kada ya ƙara zuwa wani ko kada ya ƙara kira na. Alhali kuma akwai zumunci tsakanin ku da shi na jini.
Na'am.
Ka ce ya Allah ni Allah ka raba ni da wani. A'a, ba za a yarda da haka ba.
Na'am. To Allah ya saka da alheri malam. To kun ji abin da Malam Sani Isa ya ce. Kuma ai shi kan gwamnan jihar Katsina da ya ce a yi cizo, a sai bakan danko, a sai bindigogi, ai bai tsaya haka ba. Sanadiyar wannan tambayar na kirawo babban mai ba gwamna shawara akan harkokin tsaro, wato Malam Ibrahim Katsina, na maimaita masa wannan tambaya game da cizo, game da bakan danko, game da sayan bindiga. Da na buga masa waya bai ɗauka ba, amma daga baya da kansa ya kira ni ne mai tambayoyin nan, ga ansar da ya bani. Ya ce mana lalle mai girma gwamna a cewarsa lalle ya ce a yi cizo, kuma lalle ya ce amfani da bakan danko, kuma lalle ya ce a sayi bindigogi a kare kawuna. Amma ga abin da yake nufi. Na farko da ya ce a sai bindigogi a kare kawuna, shi ya tabbatar da abin da gwamna ke nihi shine a addini na musulunci ba a yadda ba a zo kana kallo a yi ma kisa na gilla, a kwashe ma dukiya, a kashe maka iyali, kawai ka riƙe hannunka. A musulunci an yadda ka kare kanka. A kuma wannan ƙarni abin da ya dace ka kare kanka da shi shine irin makaman da ake amfani da shi ana cin zarafin ka, wato bindiga. Ya ce kuma da ya magana cizo da bakan nanko, ya imani cewa gwamna ya san abin da ke faruwa ne can lokacin da suke yara, amma lokaci ya wuce da wannan, shi yasa a wani karnin sai ya ce a sayi bindigogi. Amma dai sai na ƙara tambayarsa, mai ba gwamna shawara akan harkokin tsaro, akwai labaran cewa lalle sati ɗaya zuwa 2 bayan gwamna ya wannan magana, gwamnati ta fitar da kuɗi daga cikin asusun haɗin gwiwa tsakanin jiha da ƙananan hukumomi wanda ke bankin Access Bank, wanda ke da lamba ajiya 0007612541, inda aka cire kuɗi zunzurutu 81,450,000 aka sayi bindiga mai ƙira pump action. A nan ya kada baki ya ce mana gaskiya ne, an sai bindigogin nan, amma bindigogin nan suna nan an ba da su ajiya a wajen hukumar 'yan sanda ta Katsina. Wa za a ba su? Suna nan suna horar da Matasa waɗanda za su zama su ne waɗanda za a koya ma yadda ake sarrafa bindigogin nan ta kowace ƙaramar hukuma don a kare rayuwar mutane da dukiyoyinsu. Amma bindigogin nan ba su je hannun kowa ba, kuma suna nan hannun 'yan sandar Katsina, hukumar 'yan sandar ta Katsina a ajiya. Na ƙara tambayar su, to Malam Ibrahim, idan aka ba dukkan samarin nan ko su nawa ne aka ba su bindigogi, aka zo aka samu zaman lafiya, yaya za ku yi da bindigogi a hannun samari majiya ƙarfi, musamman lokacin da ake fama da talauci da yunwa da fatara? Sai ka da baki ya ce akwai abin da ake ce ma disarmament. Suna nan suna da tsari wanda in an samu zaman lafiya ko a wannan gwamnatin ko wata gwamnati mai zuwa, an san bindigogin nan zai zo a cikin sauƙi, saboda waɗanda za a ba bindigogin nan za a ba su bindigogin nan ne ta hanyar shugabannin ƙananan hukumomi da hakimai da dagatai da shaidu da kuma garanto. Tabbacin cewa an sayi wannan bindiga yana hannu, kuma zan ɗora maku su a kan wannan kaset. Gashi za ku ga lambar bankin da aka cire kuɗi da ranar cire kuɗi da kuma adadin kuɗin da aka cire domin sayan bindigogin nan. Kila shine saye na farko, kila za a ƙara na biyu, kila na uku, kila na huɗu nan gaba, har sai illa masha Allah. Wannan ke nuna cewa ashe maganar da ake yi ta magana an fara sayan bindigogi ba ƙarya ba ne kuma ba shari ba ne ba. Sannan magana ta biyu shine addu'o'in da ake cewa ba a karɓa. To ga ma alamar cewa ba a tsaya a wajen cizo ba ko wajen bakan danƙo ba ko kuma wajen sayan bindigogi ba, a'a, hatta addu'o'in da kake magana ba a karɓa ko kuma kila an zo lokacin da ba a karɓa, ga ma irin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen yin addu'a a jihar Katsina. Misali, ranar 14 ga watan 7 2020 da kuma ranar 15 ga watan 7 2020, an fitar da kuɗi miliyan 30 da dubu 390 wanda aka ba gungun wasu malamai, aka ce ga kafin alƙalami ku je ku yi addu'a ta zaman lafiya. Shi ma ga yadda aka cire wannan kuɗi, zan ɗora muku shi akan wannan bidiyo. Sannan a wata rana ɗaya ma, ranar 30 ga watan Julai 2021, wannan shekarar da ta ƙare, an fitar da zunzurutun kuɗi miliyan 132 da dubu 995, shi ma aka ba gungun wasu malamai, shi ma da sunan mi, da sunan aje a yi addu'a. Ashe kun ga ga addu'a, ga kuɗin addu'a, ga kafin alƙalami, ga cizo, ga bakan danƙo, ga bindigogi, ai sai dai kawai mu jira ijaba. Sai dai abin mamaki, kuɗin addu'o'in sun fi kuɗin bindigogin. Kuɗin addu'o'i sun tashi kusan miliyan 170, kuɗin addu'a miliyan 80, kuɗin bindigogi miliyan 81 da dubu 450, kuɗin addu'o'i kusan miliyan 170. Saboda haka kai mai tambaya kasancewa ana addu'a, ana cizo a gabakan nako, kuma ana sayan bindigogi. Insha Allah wannan kuɗaɗen da aka kashe a wajen sayan bindigogi da wajen yin addu'o'i da kuma shawarar cizo da bakan danko, duk ga su nan mun ɗora muku tare da wannan bidiyo don ku samu haske babba. Tambaya ta biyu.
Mai kallo, bari mu je ga tambaya ta biyu. Wannan kuma ya fito daga Ɗanlami Uzi daga ƙaramar hukumar Safana. Tambaya ta ita ce, wai ina aka kwana akan motocin ƙananan hukumomi waɗanda suka ɓace ko kuma suka salwanta shekaru da yawa da suka wuce? Domin mu dai nan, wato mu dai na nan ƙaramar hukumar Ɗan Musa, mun daina ganin su, in ji shi Ɗanlami Uzi.
Wannan tambaya tana da muhalli, tunda ka ce Ɗan Musa ne, Na yi bakin ƙoƙarina na kira lambar Malam Sani Musa Kalla Jibo. Malam Sani Musa Kalla Jibo, wanda shi ke riƙe da ƙaramar hukumar Ɗan Musa yanzu. Na kira wayar shi ya kai sau 10 ba ta shiga. Na aika da text ya dawo. Ga alama in bai da namba ka a wayar shi, ko ka buga ba za ka same shi ba. Na kira kwamishinan ƙananan hukumomi Gwajo-Gwajo, ita ma wayar shi ba ta shiga. Na aika da text shi ma ya dawo. Amma dai binciken da muka yi shine kamar a tambayi mahaukaci ne, ka warke? Ya ce kamar jiya. Mun aika da wakili ya mana bincike a jihar Katsina. Motocin nan dai suna nan a matsayinsu na da. Suna nan hannayen mutanen da aka ba, wanda suke wasu suka lalace, wasu aka ƙi maidowa da gangan, wasu kuma suna nan suna aikin samar da kuɗi ga waɗanda suke da su a hannunsu. Amma ƙarin bincike ya nuna cewa har yanzu dai zanna bata ƙare ba, wai an sai da biri an sayi dila. Motocin da ake cewa ba a san inda suke ba, an je neman su, ana tracking ɗinsu. Sai ga shi ranar 9 ga watan June 2020 an baiwa majalisar jihar Katsina, kwamiti na majalisar jihar Katsina, miliyan 45. Wai me zai da ita? Wai za su zaga ne garuruwa, jihohi, su gano motocin ƙananan hukumomi da suka ɓace. An ce an sa masa tracker. Idan akwai tracker a jikin mota, kana cikin gidanka za ka gane ina mota take. Amma dai ga abin da aka cire, miliyan 45 ranar 9 ga watan June daga asusun ajiya na haɗin gwiwa tsakanin jiha da ƙananan hukumomi wanda ke Access Bank mai lamba 0007612541. Kila da mun samu Gwajo-Gwajo, kwamishinan ƙananan hukumomi, ko kuma da mun samu Sani Musa Kalla Jibo, kila shi ma da labarin da zai ba mu kenan. Amma ba mu same su ba, ga abin da bincike nuna. Kai, ranar 10 ma ga wannan watan, watan da ya wuce na February, ranar 10 ga watan February ma an ƙara cire wasu kuɗaɗe, miliyoyin kuɗi, shi ma da sunan me? Wai kuma za a je a yi inspection. Can an ce za a je a nemo ba'asin waɗanda suka ɓace, nan kuma an cire kuɗi wai an ba majalisa, kwamitin majalisa, wai ya je inspecting ɗin waɗannan motoci. Da kuɗin da aka cire na recovery na gano motocin da suka ɓace miliyan 45, da kuɗin da aka cire na inspecting waɗannan motoci, da account ɗin da aka cire su, da bankin da aka cire su, da adadin da aka cire, shi ma ga su nan mun ɗora muku akan wannan bidiyo domin ku kalla, ku tantance, ku fahimta, ku ankara, ku gane, idanuwanku su buɗe kuma ku yi wa yau. Daga ƙarshe, insha Allahu, zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Katsina na ƙaratowa. Akwai shirye-shirye guda bakwai da muka tanada, wanda shiri na farko tambaya ce za mu ma dattawan jihar Katsina. In mun ce dattawan, muna nufin dattawan arziki, dattawan kirki, ba dattawan Wukari ba, dattawan da suka san girma, suka san shekaru, suka san mutunci. Muna da tambayoyi da za mu musu. Tambaya misali guda ɗaya kafin in gaya muku sauran shine, a matsayinka na dattijo ko a matsayinka na dattijiya, wace gudunmuwa za ki bayar, wace gudunmuwa za ka bayar wajen ganin cewa zaɓe mai zuwa ka yi jagoranci wajen tantance ƙwai mai kyau da dakwai, mutumin kirki da mutumin banza, jam'iyyar kirki da jam'iyyar banza wajen zaɓar shugabanni? Akwai sauran tambayoyi da yawa akan dattawa. Akwai kuma tambayoyi zuwa ga jami'an tsaro, akwai zuwa ga ƙungiyoyin siyasa, akwai zuwa ga masu katin zaɓe, akwai zuwa ga 'yan jarida da 'yan jarida da kuma jami'an watsa labarai, akwai zuwa ga 'yan jagaliyar siyasa, sannan akwai zuwa ga hukumar zaɓe da kuma ita kanta gwamnati. Wannan shirye-shirye guda bakwai Insha Allah za su zo muku ɗaya bayan ɗaya. Wannan na daga cikin gudunmuwar da ya kamata a bayar wajen gina demokaradiyya, wajen tsabtace demokaradiyya, wajen taimaka ma masu jiha ƙuri'a, da kuma wajen taimaka ma shugabannin da ƙuri'a ta Allah da Annabi za ta kawo su, ba ƙuri'a ta a ringizo ba. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Matambayi.
Baya ɓata.
Tambaya shi ke gari. Musan ya ƙi abin da kace masa, mai tambayi bai ya ɓata, mai tambaya shi ke gari.